محمد نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Mutumin da yake da yawan sakin aure, a iya hana shi auren idan ya zo nema? Menene hukuncin ɓata hoton mutum a sanya shi a Facebook? Fifita mata akan mahaifiya, shi ma laifi ne a shari'a? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, Malam zai yi mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda a yau Malam zai mana bayani dangane da kyakkyawan hali na 11, istiƙama, wato tsayawa akan tafarkin daidai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratu Hud aya ta 112 ya ce, Fastaqim kama umirta, ka tsaya cif yadda aka saka, kakka ƙara, kakka rage. Sana a cikin Suratu Fussilat, Allah subhanahu wa ta'ala daga aya ta 30 zuwa 32 ya ce, Innal lazina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu, mun yi imani da haka, thumma istaqamu, sannan suka tsaya daidai, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna sassauka a gare su, suna musu bishara, Allah ta khafu wa la tahzanu, kada ku ji tsoro, kada ku yi baƙin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kuma ku yi farin ciki da aljanna wacce ake muku alkawari. Haka na cikin Suratul Ahqaf aya ta 13 zuwa 14, Allah ta'ala ce, innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine mahaliccinmu, mun yadda da haka, mun gamsu da haka, mun ba haka, mun ƙudire haka a ranmu, mun aikata haka, thumma istaqamu, suka tsaya akan haka, ba ƙari ba ragi, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a gare su, babu baƙin ciki. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha, waɗannan su ne ma'abota shiga aljanna, masu dawwama a cikin aljanna, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na irin aikin da suka yi. Hadisi ya tabbata daga Abi Amr ko daga Abi Amrata Sufyan bin Abdullah ya ce, nace ya Rasulullah, qulli fil islam qawlan, gaya mun wata faɗa a musulunci, la as'alu anhu ahadan gairaka, ba zan tambayi wani ba bayanka, in ka faɗa min to ya ishe ni. Qala, ya ce, qul amantu billahi thumma istaqim, kace na yi imani da Allah, na yi imani da samuwar Allah, na yi imani Allah shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta. Na yi imani Allah shi kaɗai cancanci bauta, na yi imani Allah abin kaɗaitawa ne a siffofinsa da sunayensa, ba shi da abokin tarayya. Sai ka tsaya akan haka, sun mastaqim. Wato tsayawa akan musulunci daidai wa daida, babu ƙari babu ragi, domin addini masu ƙara shi sun halaka, masu wuce gona da iri, haka masu rage shi, wato masu kasa gona da iri, sun halaka. Wanda Allah ya so sai ya fahimtar da shi addini kuma ya tsaye da shi a kai. Allah ka fahimtar da mu addininka kuma ka ba mu ikon tsayawa a kai.
Amin summa amin, malam. Akramkallah, za mu shiga cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, inda kuma za mu fara da tambayar da ta fito daga Mas'ud Muhammad da ke Yamadawa Kwatas. Da ya ce, akramkallah, mutum mai yawan sakin aure a iya hana shi auren idan ya zo nema?
To, shi sakin aure yana da dalilai da yawa. Daga cikin dalilansa akwai rashin bincike kafin a yi shi. Idan mutum mai gaggawa ne ko mai sauri ne ko mai rashin bincike ne ta ɓangaren mace ko ta ɓangaren namiji, to dole za a samu matsala bayan an yi aure, wani abu ya bayyana wanda zai sa ba za a iya ci gaba da zaman auren ba. Shi sa musulunci ya ba mutum dama na a yi bincike ta ɓangaren namiji akan abubuwa guda shida, ta ɓangaren mace kuma a bincika abubuwa guda huɗu. Abubuwa guda shidan nan uku sun shafi lafiya, uku sun shafi tarbiyya da addini. Na farko shine a bincika lafiyarsa, lafiyar nan ɓangare uku. A bincika cutar HIV, domin da yawa an yi aure, bayan an yi auren ta bayyana mijin ko matar yana ɗauke da wannan cuta, Wanda dalilin haka yasa aka rabu. Na biyu, a bincika hepatitis B, domin wannan ciwo ne da ana iya ɗauka kuma ciwo ne da yake da matsala, kuma bayan an yi aure aka gano shi ma yana iya sa a rabu. Na uku, a gwada genotype, wato a tabbatar cewa sikila cell za su iya haɗuwa ba tare da an haifi yara waɗanda za su zo cikin ciwo da wahala ba. Ɓangaren kuma abin da ya shafi tarbiyyarsa da addininsa da sana'arsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mai neman aure ya zo kuka bincika kuka ga cewa mutum ne mai kula da addini, kun yadda addinin yana yin sa daidai gwargwado, kuma halayensa an bincika yadda yake mu'amala, in ɗan kasuwa ne, in ma'aikacin gwamnati ne, in malami ne, in ɗan siyasa ne, an bincika an ga cewa lalle yana zaman lafiya da mutane, ba shi da fitina, ba da tashin hankali, ba kuma shi da wasu munanan halaye da zai sa a guje shi ko an ba shi aure daga baya a zo a yi nadama. Sannan a bincika sana'arsa da aikin yi, domin da yawa aure an yi shi daga baya ta bayyana mijin bai da sana'a, bai da aikin yi, sakamakon haka dole aka rabu, tunda ba ci ba sha ba sutura ba magani ba biyan kuɗin haya, ai kaga dole a rabu. Wani kuma an yi auren kuma ta bayyana ba shi da lafiya, to kaga waɗannan dalili za su iya sa a rabu. Ta ɓangaren mace kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bincika, tazawwajul wadudal waluda. Waɗannan abubuwa guda biyu kenan. Ku auri mace wacce take mai nuna soyayya ko mai haihuwa. Wani ya auri mace bayan ta bayyana ba ta haihuwa ya rabu da ita. Wani kuma ya auri mace ta bayyana babu soyayya tsakaninsu, shi ma aka rabu. To sannan kuma ita ma a bincika lafiyarta a tabbatar tana da lafiya. Sannan kuma a bincika cewa tana da kyakkyawar tarbiyya. Tunkahul mar'atu li arba'in li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha. Ana auren mace, al'ada ta nuna masu auren mace sukan auri mace ne saboda dalili ɗayan huɗu. Kowa ma in ya tafi neman aure baya fita daga ɗayan huɗun nan. Ko ya auri mace saboda kyanta, kyakkyawa ce, kyan ya jawo shi, saboda kyan ya aure ta. Ko kuma mai kuɗi ce, kuɗin ya duba ya aure ta, ko babanta ne mai kuɗin, ko jikar masu kuɗi ce, ko ‘'yan masu kuɗi ce, ko ta gaji kuɗin, saboda kuɗin ya aure ta. Wani kuma saboda ‘yar wane ce jikan wane, ta fito daga gidan sarauta ko gidan malanta ko gidan wani mashahurin mutum wanda aka auri ‘yarsa za a dinga takama ‘yar wane ce, ko kuma saboda addininta da kyakkyawar tarbiyya da ta samu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka lura da mai addini. In an samu kyau da addini ko kyau da kuɗi ko kyau da asali, to an haɗa abu biyu kenan. Matar da ta haɗa abu huɗun nan ta fi wacce take da uku, wacce take da uku ta fi wacce take da biyu, wacce take da biyu ta fi wacce take da ɗaya. Misali a ce mace ga kyau, ga kuɗi, ga addini, ga asali, to ta fi kowace a cikin ragowa, don ta haɗa duk abin da mutane suke so. To amma aka samu mace mai kyan hali ce ba ta da kyan sifa, ko kuma ga mai kyan sifa ba ta da kyan hali, kyakkyawar gaske ce, amma halinta ba shi da kyau. Ga kuma wata a siffarta ba mai kyau ba ce, amma kuma tana da kyan hali da kyakkyawar tarbiyya. To kaga a nan sai a raba hankalin mazaje, wacce za ka ɗauka? Ka ɗauki mai kyau ba kyan hali, ko ka ɗauki wacce take ba mai kyau ba amma tana da kyan hali da kyakkyawar tarbiyya. To wani sai ya gwammace ƙara ya ɗauki mai kyan, sai ya ce ya gyara ta.
Kyan sifa.
Kyan sifa. Don ya ɗauki mai kyan sifan nan wata in ba ta da tarbiyya, to shine daga baya za ka ga an gama cin duniya sai kuma a zo a shiga matsala a rabu. Saboda haka dole a bincika abubuwa sosai kafin a yi aure, domin matsaloli da dama da suke kawo mutuwar aure ta ɓangaren namiji ko ta ɓangaren mace suna komawa ne zuwa ga rashin bincike akan auren kafin a yi. Akwai bincike da muka yi muka gano dalilai sun kai 42 wanda suke jawo mutuwar aure ta ɓangaren namiji ko ta ɓangaren mace. Daga ciki akwai rashin ilimin zamantakewa ta aure, rashin samun ilimi mai zurfi daga ɓangaren mace ko namiji akan yaya auren yake, ya haƙoƙin aure, ya haƙoƙin miji, ya haƙoƙin mata, ya haƙoƙin tarayya, ya ake zamantakewa, ya ake warware matsala. Rashin sanin wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen mutuwar aure da yawa. Sannan akwai al'adu suna taimakawa wajen tsanantawa sai an yi su, da wasu bidi'o'i, da matsalar miji bai fahimci aure ba, da matsalar mata bata gane zamantakewa ba, da matsalar iyayen miji wataran sukan taka rawa wajen mutuwar auren, ko ɓangaren iyayen matar, ko dangin miji, ko dangin matar, ko rashin tsafta, ko rashin kwalliya, ko rashin iya magana da amsa maganar, ko rashin ciyarwa, rashin iya kwanciya aure, matsalar rashin adalci, Mace goyon kaka, ‘yar shagwaɓa, wata kuma auren kisan wuta ta yi, matsalar gidan haya da cakuɗuwa da mutane, ruwan ido wajen zaɓin abokin zama, cin amana aure, auren bariki, auren mace don kuɗinta, auren ƙiyayya, matsalar talauci, matsalar ƙawaye, zafin kishi, ƙin haihuwa, tsiwa da rashin ladabi, shan kayan maye, ƙannen miji, abokan miji, sata da gulma, annamimanci, tsananin talauci bayan arziki, matsalar wayar sadarwa, rashin lafiyar miji wajen gamsar da mace, ko rashin lafiyar mace wajen gamsar da miji, da shiga harkar bokaye, rashin tattaunawa da bin matakai wajen warware matsala, da kuma sauran matsaloli waɗanda duk mun tattauna waɗannan ɗaya bayan ɗaya, kuma mun gano cewa wani dalilin sakin yana koma zuwa ga shi mijin, wani yana koma zuwa ga matar, wani yana koma zuwa ga rashin fahimtar juna. So kaga ba za a iya mutum hukunci don sun rabu da matarsa a ce mai sakin aure ba ne, sai an duba an ga dalilin da ya sa suka rabu. Ko kuma dan mace mijinta ya sake ta, ta kuma yin aure an sake ta, ta yi aure an sake ta, sai kaga ana gudunta ko ana tsoronta. Wataƙila kuma duk a sakin nan da aka yi mata guda biyu ko uku tana da gaskiya, bata samu miji na gari ba ne, cutar da ita ake yi, ta zauna ta yi ta cutuwa, ta fito kuma a ce ba ta son zaman aure. Ko kuma shi ma ya auri matar kuma daga baya wato wani abu ya bayyana mummuna, ya ci gaba da riƙe ta, mummunan abin ya ta tasiri, ya sake ta kuma a ce baya riƙon aure. So abin da yau da gobe ta nuna mana da bincike ya nuna, ba kowane mutum ne don sun rabu da matarsa za a yi masa hukunci da cewa ba za a sake ba shi aure ba. Ba kuma kowace mace ce don mijinta ya sake ta so ɗaya, so biyu ko so uku za a ce ba za a aure ta ba. Wani sai ka ga rashin sa'a ne, in ta yi sa'an nagari sai ga ta zauna. A wani kuma ganganci ne da san rai da son zuciya. Ana samun mazan da su ta aure suna saki saboda san rai da son zuciya. Ko kuma a samu matan da ita ma za ta yi ta aure tana fitowa saboda san rai da son zuciya da ruwan ido. Don an tabbatar cewa mutum yana sakin matarsa ko ya saki matarsa ne saboda san rai da son zuciya, haka ita ma matar, to ka gan ya zo neman auren ‘yarka ko ƙanwarka ko ‘yar uwarka ko aka shawarce ka, lalle ka faɗi gaskiya game da shi cewa ba mai riƙon aure ba ne in ya riƙe yana yin saki ba tare da wani dalili na shari'a mai ƙarfi ba.
Na'am. Sai tambayar da ta fito daga Sani Walau da ke Aisamu Kwatas, da shi kuma yake cewa fifita mata akan mahaifiya shi ma laifi ne a shari'a ko kwa dai rashin kyautawa ne kawai?
Babban laifi ne mutum ya fifita wani mutum a duniya akan mahaifiyarsa. Ai mahaifiya ta fi kowa daraja in ba Allah da manzansa ba. Babu wani abu da yake gaban mahaifiya. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, man ahaqqu bi husni sahabati, wa yafi kamata in fi kyautatawa wajen zamantakewa da abota? Manzo Allah ya ce babarka. Ya ce sannan wa? Ya ce babarka. Ya ce sannan wa? Ya ce babarka. Sannan wa? Ya ce babanka. Kaga a nan an faɗi haƙƙin uwa har sau uku, sannan aka faɗi na uba sau ɗaya. Dalili, ita kaɗai ta ɗau ciki, da nukurkusin ciki, da wahalar ciki, da tsananin ciki, da zogin ciki, da raɗaɗin ciki, duk ita ta shanye. Sannan ta zo haihuwa tana kan siraɗi mai tsanani, ko ta mutu wajen haihuwa, ko ɗan ya mutu a wajen haihuwa, ko ma ta kasa haihuwa sai an mata operation, ko ɗan ya zo da matsala, a yi doguwar naƙuda wanda za ta iya mutuwa, zai iya mutuwa, za su iya mutuwa, za su iya rayuwa. Ga wahalhalu da tsanani, ga zubar jini, sannan kuma bayan ta haihu duk ta gama wannan wahalar, ta zo kuma ita za ta shayar, ita za ta goya, ita za a wa kuka, ita za a wa tumbuɗi, ita za a wa amai, ita za a yi wa kashi, ita za ta shiga layin asibiti, ita za ta yi wahala duka. To kaga mutumin da ya zo da matarsa yake fifita matarsa akan mahaifiyarsa, ai kaga bai kyauta ba.
Gaskiya.
Akwai ita ma mace tana da haƙƙinta na ka auro ta, dole ka ga mutuncinta, ka ga darajarta, kuma wajibi ka ɗauki nauyin cinta da shanta da suturarta da maganinta da muhallinta da iliminta da haƙoƙinta na aure da mutunta ta da iyayenta da ‘yan uwanta. To amma ko mahaifiyarka ita layinta daban, ita ai mai gidan ce gaba ɗaya. Kaga Annabi Isa ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Haka wani malami yake cewa duk mutumin da Allah ya jarabce shi da abu uku, to lalle ya yi nazari. Duk mutumin da ya ga yana wasa da sallah, to lalle sha'awa ta rinjaye zuciyarsa. Yace saboda Allah ta'ala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati Fasawfa yalqauna gayya. To kaga idan mutum yana wulaƙanta sallah, baya yin ta akan lokaci, baya kula da ita, ya nuna sha'awa ta rinjayi zuciyarsa. Yace haka duk mutumin da ya ga taɓewa ta masa yawa a rayuwarsa, kullum yana cikin kunci da wahala, to lalle ya duba alaƙarsa da mahaifiyarsa. Ya ce wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Ka gani, ni mai biyayya ne ga mahaifiyata, Allah bai sani jabberi kuma taɓaɓɓe ba. Kenan idan mutum ya saba mahaifiyarsa zai iya zama jabberi kuma zai iya zama taɓaɓɓe. Sannan ce in kaga kunci ya maka yawa, to ka kau da kai daga Qur'ani ne. Saboda Allah ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda duk ya kau da kai daga littafin Allah, baya karantawa, baya saurara fassararsa da ma'anarsa, baya aiki da shi a cikin rayuwarsa ta gida, da rayuwarsa ta kasuwa, da rayuwarsa ta shi kaɗai, da rayuwarsa da iyalinsa da abokansa da maƙotansa da sauran harkokinsa na yau da gobe, baya tuntuɓan Qur'ani da Musulunci, yana yin abu ne da ka ko yadda ya ga dama, ko son ransa ko son zuciyarsa, to lalle zai samu kuntata. Kowane irin arziki ya zaka same shi a cikin kuntata a cikin rayuwarsa, saboda ya kau da kai daga saƙon da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Kuma Allah ya ce duk wanda ya kau da kai to zai samu rayuwa mai kunci. Da haka kunci yakan zo mutum ta ɓangare uku: watsi da sallah, da watsi da Alkur'ani, da kuma wato cin mutuncin iyaye, musamman mahaifiya. Saboda haka duk abin da mutum zai yi, ya tsaya kula da mahaifiyarsa. Kuma ita ma mahaifiya ya kamata ta san darajarta. Akwai mahaifan da su suke jawo rigima, haka kawai sai ta zo ta shiga tsakanin ɗanta da matarsa, tana bincike, tana bin diddiginsu, tana hana su su ji daɗin rayuwa. To irin wannan mahaifiyar ita ma ita take jawowa in ta samu ɗa mara tarbiyya zai kasa mata biyayya. Yanzu wani yaro suna zaune da matarsa lafiya, matar kuma tana wa uwar biyayya. Kawai rana guda sai ta ce wai a sake ta. Shi kuma yana son matarsa, ji ba zai iya sakinta ba. Dole ana kallo ya saba mahaifiyar. Kuma aka kira mahaifiyar, ya tura mata duk manyan mutane su ba ta haƙuri. Ta ce ita in dai ita ta shayar da shi, ita ta haife shi, lalle sai ya saki wannan mata. To kaga ba haka, ba daidai ba ne mahaifiya su dinga, dan saboda Allah ya ba su matsayi, ya ba su girma, ya ba su daraja, ya ce a bi su, to ya kamata su dinga su kuma tausaya waɗanda suke ‘ya'yansu, su dinga sa su abin da suka ga ya dace. Kada a dinga takurawa yara. Suna zaune da matarsa lafiya, ba ta yi miki komai ba, saboda wata ƙanwarsa ko wata bazawara a gidan ko wasu ƙannansa kawai su je su ce wai ba a kalle su da kyau ba, ko ba a ba su abinci ba, ko ba a ba su suna sakewa gidan ɗan uwansu. Ke kuma ki ɗau alkawari sai kin kore ta saboda wannan. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata iyaye su ja girman su kuma a girmama su tunda Allah ne ya ba su girma, amma su dinga aiwatar da girman inda ya dace. Su daina amfani da matsayinsu na iyaye suna raba tsakanin ‘ya'yansu da matansu, ko kuma su hana su jin daɗin rayuwa tare da cewa ana musu ladabi, ana musu biyayya. Haka nan kuma wata ran matsalar matar ce, sai ka je ka auro mace kuma tana ƙoƙarin raba ka da iyayenka da ‘yan uwanka. Sai dai kawai duk sanda kaga tana baka shawara ko tana son ka yi wani abu wanda zai shafe ta ne ko ya shafi ‘yan uwanta ita. Amma ba za ta taimaka maka wajen ka bi mahaifiyarka ka kyautata ‘yan uwanka ba. To ana samun wasu matan su kuma su ne suke zuwa da abin da dole iyaye su tashi su kare mutuncinsu. Sai ka ga mutum ba in ka ga ya ba da kuɗi ko ya ba da gida ko mota ko ya ba da wata gudunmawa ko ya sa an ɗauki aiki ko ya biya kuɗin makaranta, matarsa ce kawai da danginta. Bai san kowa a duniya ba sai matarsa sai danginta. Amma ‘yan uwansa da danginsa ba su san arzikinsa ba, ba su san wadatarsa ba, ba su san matsayinsa ba, ko ba sa amfana. To a nan dole a fusata uwa ta zo ta ga cewa ta sha wahalar mutum tun yana ciki, kuma yanzu wata kawai ta zo ta raba ta da shi. To dole ne ta iya ƙarfinta ta ga cewa ba a ƙwace mata ɗa an hana shi ya taimaka mata, ya taimakawa ‘yan uwansa da sauran al'umma ba. So da haka akwai inda kowa yake laifi, akwai inda shi mijin yake laifi ya jawo matsala tsakanin matarsa da mahaifiyarsa, akwai kuma inda mahaifiyar ce take kutsawa ta shiga cikin tsakaninsu har ta haifar da matsala, akwai kuma inda matar ce bata samu kyakkyawar tarbiyya ba, sai ta zo ta maida mahaifiyar mijinta abokiyar gabarta da ƙiyayyarta, ta ɗauki tsana ta sa mata, ta kuma yi ƙoƙarin sai ta raba ta da ɗan da ta haifa. To a nan dole a samu matsala. Daga kowa ya ƙoƙari ya gano matsalar da yake haifarwa, ya kuma yi ƙoƙarin gyarawa domin a zauna lafiya tsakanin mutum da matarsa da mahaifiyarsa, kowa a bata haƙƙinta wanda Allah da shari'ar Musulunci suka bata.
Na'am. Daga Harazimi Rimin Kebe Shi kuma ya ce, Malam, sai kaga an samu hoton wani mutum mai daraja, an ɓata kamanninsa an sanya shi a Facebook ko WhatsApp. Ya ce menene hukuncin yin hakan a addinin Musulunci?
Lallai duk wani abu da zai kai ga taɓa mutuncin wani ko dukiyarsa ko ransa haramun ne a Musulunci. Fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa da jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne akan ku. Kamar yadda Makka take da alfarma, ranar Arfa take da alfarma, kuma sannan wata mai alfarma yake da alfarma. To da ka baya halatta duk abin da za ka yi wanda zai taɓa mutuncin ɗan uwanka. Ka ɗauki hotonsa ka je ka caccanza, wani ma har gutsire kan mutum ake a haɗa shi da mace. Sai a nemo namiji ya rungumi mace sai a cire kan, sai a nemo na wani mutum sai a sa. Wato duk izgili ne wannan da ɓata mutunci. Masu yin haka ya kamata su ji tsoron Allah kuma su san cewa taɓa mutuncin musulmi ba abin wasa ba ne, ya kamata a kiyaye.
Na'am. Malam, wannan kuma ya ce menene hukuncin namijin da yake da aure ya ci abinci a waje?
To ai ba laifi ba ne mutum yana da aure ya ci abinci a waje matuƙar iyalansa su ma ya ba su nasu abincin yadda ya kamata. Abin da ba a yarda da shi ba, ka zo kai waje ka sa a shirya maka abinci mai daɗi na kuɗi mai yawa ka ci, kuma iyalanka ka bar su cikin abinci mara daɗi, ka ce ba hali, ka tafi hotel ka je ka ci kaji da zabi da agwagi, an ɗaure maka tsire da sauran abubuwa, sannan kuma gidanka ka ci a zuba wake a miya babu kuɗi, gari baya tafiya daidai. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ka ciyar da iyalanka daga abin da kake ci. Amma idan tafiya ce ta kama ka ko wajen aiki ne ko kuma ba lokacin dawowa gida ba ne, za ka iya cin abinci a duk inda ya kamata. Amma dai abin da ya fi mutum ya dawo gida ya ci abinci wajen iyalansa inda lokaci da dama. Su ma iyalan za su fi jin daɗi su yi abinci su ga gidansu ya zo ya ci. In an yi mai daɗi a ci tare, in an yi mara daɗi a ci tare. In ba wata larura ba an fi so mutum ya dinga cin abinci a cikin iyalansa.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi, amin. Masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. In Allah ya so a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan kuma a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.